Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Bayani akan Mariana Trench kashi na biyu. Za mu yi duba ne akan dabbobi masu abun al'ajabi da suke cikin Mariana Trench. Kasancewar Mariana Trench yana da yanayi na zafi da ya kai kololuwa da kuma yanayi na sanyi da ya kai kololuwa. Hakan zai sa mutane da yawa su yi tunani kamar babu wani dabban da zai iya rayuwa a wancan wurin. Baya ga yanayin wurin, yana da zurfin da ya wuce misali, sannan yana da sinadaran da ba daga lajiya yake samun su ba. Ga duhu, ga kuma rashin isowar rana a wannan wurin, wanda kowannen mu ya san da cewa kowane abu mai rai yana buƙatar rana, amma saboda yanayin zurfin wurin, rana ba ta iya isowa can. Dabba na farko shine anglerfish, wanda wasu mutane suke kiran shi da sea devil, wato aljanin cikin ruwa, saboda yanayin halittar shi. Kamar yadda na yi bayanin haɗarin da ke wannan wurin a cikin bidiyo na na farko, dabbobin da ke wannan wurin masu kasance masu haɗari tun daga duba ga yanayin halittansu. Yana da sandar toci a tsakiyar goshin shi kamar solan da muka sani a tsakiyar titi, wanda ke bashi dama ya hasko mishi wurare da kuma abubuwan da ka iya zama hatsari ga rayuwar shi. Yana iya kunna tocin ko kashewa ne ta hanyar buɗe ko kuma rufe kofofin jini da za su sa tocin ya samu sinadarin oxygen da yawa da zai bashi dama ya ƙara haske. Yana haɗe wasu daga cikin kifayen ne kafin ka kyafta ido. Mata na da tsawon haƙwaran da ya kai mita 1, maza kuma na da tsawon haƙwaran da ya kai santimita 4. Bakinsa ya fi ko'ina a jikinsa girma. Dabba na biyu, wato sea cucumber, suna sake wani kuben da ke iya hallaka duk abun da ya kusanto su, haka kuma wani lokaci suna iya kasancewa masu amfani ga abubuwan da suke rayuwa kusa da su, saboda sukan iya ba su jikinsu a matsayin wurin laɓewa. Sai dabba na uku, wato hermit crab. Shi dai hermit crab nau'i ne daga cikin nau'ukan crab da muka riga muka sani, amma sai dai wannan ya bambanta da sauran nau'ukansa saboda kawai tafiyansa ma kaman gizo yake yi, sannan yana da wani abu a tozonsa kaman fulawa. Sai na huɗu, wato bioluminescent jellyfish. Shi dai ana samun shi ne a ƙasar ruwa wanda ya kai zurfin mita 4,000. Sai dabba na biyar, wato predatory tunicate. Shi ma dai yana da babban baki da yake amfani da shi wajen ciyar da kansa, kuma masana kimiyya da yawa sun ce ya rayu ne kusan shekara miliyan 550. Bai da wani kalo, wato transparent, kuma yana da ƙwaƙwalwa da kuma kashi. Sai na shida, wato acorn worms. Shi dai yana girma ne kusan mita 2.5 a tsayi, kuma yana da launuka masu jan hankali. Yana da wani abu da suka yi kama da fiffike. Sai na bakwai, wato giant grenadier. Shi dai ya yi kama da kifin nan na tilapia fish, kuma yana da tsayin mita 1 ne. Masana kimiyya da yawa sun san shi da kifin da ya fi kowanne rayuwa, saboda yana rayuwa ne na kusan shekara 70, sannan ana cin shi a wasu ƙasashe. Mutane da yawa ko sun ce yana da ɗanɗano da ya fi kifayen da ake ci daɗi, amma ya kamata ku sani cewa da zarar ana kusawa ƙasar ruwa, ana samun kifayen da suka fi daɗi ne, saboda kasancewar sinadarin na trimethyl amine oxide da yake bawa dabbobin damar rayuwa a ƙarƙashin tsananin matsewar iska, wato pressure. Amma sai dai sauka kasan Mariana Trench don kamo kifi mai daɗi ba dabara ce mai kyau ba. Na takwas kuwa shine giant amphipod, wani nau'i ne daga cikin nau'ukan arthropod wanda yake kama da crayfish. Sai na tara, wato snailfish. Shi dai yana girman da ya kai santimita 30 ne, saboda an same shi yana rayuwa a zurfin da ya kai mita 8,000. Shine halittar da aka taɓa samuwa a kololuwan kasan Mariana Trench, kuma shi wani nau'i ne da ba a sani ba na cikin nau'ukan sailfish. Mutane da yawa dai sun fi sanin shi da ghost fish saboda yadda yake bayyana lokaci zuwa lokaci, amma dai daga gani kifi ne shiru-shiru. Sai na 10, wato abyssal ghost shark. Shi dai yana da hanci mai tsini da kuma jikinsa da yake launin shuɗi ne. Mutane da yawa suna kiran shi da chimera shark saboda aljanan nan da ta rayu a yankin Girka da take kunshe da sassan dabbobi daban-daban a jikinta. Shi dai a faɗin masana kimiyya an ce ya rayu ne na kusan shekara miliyan 400. Na 11 kuwa shine viper fish. Yana da siffan da yake bawa mutane tsoro, kuma ba a yawancin samun shi. Shi dai yana rayuwa ne kusan na shekara 30 zuwa 40, kuma ya tsani inda haske yake, shi yasa da rana yake zuwa ƙasa domin ya ɓuya. Sai na 12, wato Ziophinophores. Shi dai yana nan kamar shuka ne, kuma yana nan kamar kifin nan na sponge.
Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. Ga masu tambayoyi, mu haɗu da ku a comment dialogue.